Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da kowa daidai wannan lokaci. Sannan mu da jimirin sauraro, ga mu tafi cikin wannan littafi mai suna ‘'Yar Basaja na marubuciya Naina Kedi, wanda ya za mu fara da kashi na ɗaya.
A mugun razana ta ja baya, hannunta dafe da kumatunta, yayin da fuskar take cike da zallar mamaki na marin da yarinyar ta kwaɗa mata, domin bata taɓa tsammani ba. Kamar a mafarki dai ta ci saukar marin, baki na rawa na zallar mamaki ta furta, "Ummul, ni kika mara?" Ta yi maganar cikin nuna zallar mamaki, tana kuma kallon Ummul da ke a tsaye gabanta, ta harɗa hannu a ƙirji. Innocent face nata a kame tamkar dai ba ita ta yi marin ba. "Na mare ki, Rahina, kuma zan ci gaba da mare ki muddin baki riƙe girman ki ba, kuma zan ƙara tambayar ki a karo na ƙarshe. Duk sanar da ni inda kuka kai min mahaifiya tun kafin hukuma ta shiga tsakanina da ku." Wannan karin tsoro ne ma mai fuskar Rahina, sai ta kasa magana, sai kallon da take bin Ummul da shi. Yarinya da akalla ta bawa shekaru 6 zuwa 7, amma yau ta haɗa hannu ta mare ta, ba ma wannan ba. Ita sanyin hali da tsoron da yarinya ke da kuma ta taso da shi ne, domin wannan da ke tsaye gabanta ba ta kama da Ummul ɗin da ta sani ba. Ummul da yarinyar da bata ko iya ɗaga ido ta kalle su, duk irin cin kashi da azabtarwar da za su yi mata ita da mahaifiyarta, sai ta ga wannan Ummul ɗin da ke gabanta kuma ta haɗa hannu ta sharara mata mari tare kiɗe ta koma wata fusatacciya kuma jaruma da bata nuna rauninta ko kuma barin ko ta kwana ba. "Dama baki da kunya, ban sani ba, Anti Rahina ce zaki mara akan wani dalili?" Rafa'atu da sai a lokacin ta samu zarafin magana, ta kuma dawo daidai daga shakin na mamakin marin da Ummul ta yi Rahina da ta shiga, ta yi magana tana ƙoƙarin marin Ummul ɗin. Hannu ta sa ta kama hannun Rafa'atu ɗin, sannan ta watsar, ta kalle ta tsakar ido cike da rashin tsoro ta ce, "Na mare ta, ke ma kuma muddin kika kuskura kika aibata mahaifiyata, abin da ya fi mare ma zan yi miki." Rafa'a ta kalli Rahina da tsananin mamaki tana nuna Ummul ta ce, "Ta haukace fa." Sai kuma ta juya da sauri ta haye sama tana ƙwalla kiran mahaifiyarsu. Da sauri ita ma Rahina ta bi bayan ta, dan kuwa Ummul ta bata tsoro yanayin da ta ga yarinyar ta koma dan kawai ta aibata mahaukaciyar uwarta. To ƙarya tai, ai mahaukaciya ce. To menene ma na damuwa ko fusata dan mahaukaciyar ta gudu? Ai ta Ummul ɗin hutu ne hakan a gare ta. Ummul ta sauke ajiyar zuciya hankali tana dafe saitin zuciyarta da ke bugu na wuce kima. Ita kanta mamakin kanta take da wannan sabon halin da ta aro ta yafa ma kanta. Ko da yake hakan shine kawai mafita gare ta, da yanzu 18 take, saboda haka ta wuce matakin da za ta tsaya su ci gaba da wulaƙanta ta da azabtar da ita tamkar wata maras galihu. Bayan kuma abin da suke takama da shi don nata ne, ba dukiyar ba, ba kuma mahaifin ba. Juyawa ta yi ta buɗe ƙaramin firij da ke gefe ta ciro ruwa mai sanyi. Bata kai ga sha ba kunnuwanta suka juyo mata sautin takun takalmi mai tsini ana tankaro inda take. Hakan yasa ta juya, suka ido huɗu da Momi Raihana wacce ke sakowa daga matattakalar benen cikin izza. Da kallon ƙasa da sama Momi Raihana take bin Ummul tana ɓoye mamakin abin da su Rahina suka sanar da ita akan yarinyar wai ta mari Rahina. "Me ya samu kayanki?" Momi Raihana ta faɗa tana ƙoƙarin ɓoye ɓacin ranta na marin da Ummul ɗin ta yi ma ‘yarta Rahina, yayin da gefe guda take ƙoƙarin nuna damuwa da kulawa akan Ummul kamar yadda ta saba. Kallon jikinta Ummul ta yi, sai a lokacin ta tana da murwa da ta sha, gaba ɗaya uniform ɗin jikinta ya canza kala sakamakon ruwan maka da fenti iri-iri da ke jiki, ta wani wurin ma an yaga, ba iya kayan jikinta ba ma, har fuskarta akwai ɗigo-ɗigon maka da fenti. "Yau muka yi candy celebration muka yi a school, shi yasa kayan suka koma haka," ta faɗa kanta tsaye tana mayar da dubanta kan Momin Raihana da ta jinjina kai ba tare da ta ce komai ba. Ta ƙaraso ta zauna saman ɗaya daga cikin linzuma-linzuman kujerun falon. "Menene Rahina ta yi miki da kika mare ta matsayinta na yayarki?" "Ai bata mahaifiyata ta yi," Ummul ta bata amsa. Shiru Momi Raihana ta yi tana ɗan mamakin yadda yarinyar take bata amsa kai tsaye. Da gaske yarinyar ta canza, kuma canjin nata a yau ne. Daga tafiyar ta school zana jarabawa ƙarshe zuwa wannan lokaci ne ta koma haka. "Mami Raihana, yanzu ba ta waɗannan tambayoyin naki nake ba. Don Allah ki sanar da ni inda kuka kai min mahaifiya, domin na dawo ban ganta ba. Kuma kafin na fita na bar ta cikin ƙoshin lafiya ɗakin ta." Ummul ta faɗa murya a raunace, domin cikin tashin hankali take. Ba ta fata a ce wani abu ne mummuna ya samu mahaifiyar nata. Don ita ɗaya tilo gare ta wanda take gani take jin daɗi. Wani irin bugu ƙirjin Mami Raihana ya ta zazzaro ido cike da tashin hankali wanda ya fi na Ummul, ta miƙe tsaye tana faɗin, "Mahaifiyarki baki ganta a cikin gidan nan ba, ina kenan ta shiga?" Ta faɗa cikin rawar murya, sai kuma da sauri ba tare ta jira amsar da Ummul za ta bata ba. Ta nufi off da sauri tamkar ba ita ce mai taku ɗaiɗai ba a 'yan sakannin da suka gabata. "Ke Rahina, dama baki da hankali? So kike ki kashe ni da sauran raina? Faɗa min ina ne kika kai mahaifiyar waccan figaggiyar?" Mami Raihana ta faɗa a fusace. Lokacin da ta ƙaraso falon sama ta samu Rahina da Rafa'atu zaune.
Miƙewa tsaye su duka suka yi, yayin da Rahina ta turo baki cikin halin ko in kula ta ce, "Ah, to inda ya dace da ita na kai ta ma, dama ba neman hanyar rabuwa da su kike ba, shine kawai ne abin da nake ga ya kamata." Bata ƙara sabon Mami Raihana ta kwashe ta da mare a matuƙar fusace, ta shaƙo wuyanta tana faɗin, "Yau na tabbatar baki da hankali Rahina, ba za ki yi min bayanin inda kika kai ta ba sai na halaka ki." Cikin mamaki da tsoro Rafa'atu ta kira sunan mahaifiyar tasu, tana mai zaro ido ganin kamar ta fita daga hayyacinta, tana ƙoƙarin yin kisa. "Mommy, could you please stop?" Rafa'a ta faɗa tana fasha da kuka dan farar kura ce, ga tsoro gaban tsoro. Akwai iya zallar mugunta, sai dai ko kaɗan ba ta son tashin hankali. Mami Raihana ba ta saurare ta ba, ta kuma tambayar Rahina da ina ta kai mahaifiyar Ummul cikin ɗaga murya. Cikin fitar hayyaci Rahina ta ce, "Fita da ita ne daga gidan, gani ne tana son fita, ni kuma na taimaka mata." Cak, Momi Raihana ta dakata tana kuma kallon Rahina cikin ɓacin rai, ta ja da baya, sai kuma ta ɗaura hannu a ka tana faɗin, "Shikenan Rahina, kin gama da ni, kin kashe ni Rahina, tunda har kika fitar da Asma'u daga wannan gidan, shikenan asiri na ya tono." Kallon juna Rafa'atu da Rahina suka sai kuma suka mayar da dubansu ga mahaifiyar tasu cikin rashin fahimta, suka haɗa baki wurin faɗin, "Momi, me kike nufi da asirinki ya tono?" Rahina ta ƙara da faɗin, "Ni da iya sani na, tunda na taso baki da wacce kika tsana irin Asma'u da ‘'yarta Ummul. Kuma baki da wani buri da ya wuce a waye gari ba sa cikin gidan nan. Kuma na ga daɗi ma kanshi bai damu da su ba, shi yasa yau kawai da na ga dama ta samu na buɗe mata ƙofa ta bar gida. Kuma ai na ga mahaukaciya ce, cikin hauka take, saboda haka wannan ai ba abin damuwa ba ne ko?" "Rahina, kika kuma magana zaki ga abin da zai biyo baya, sha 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 kawai." Mami Raihana ta faɗa fusace tana miƙewa tsaye cikin neman mafita domin zama bai ganta ba. Dole ta kira aminiyarta domin su san abin yi. Lamari da ya riga ya ɓaci tunda har Asma'u ta sa kafa ta bar gidan. Don hakan na nufin watan tonuwar gaba ɗaya asirinta ne yayi. Wani irin bugu ƙirjin ta yi, Mami Raihana ta tsaya cak lokacin da ta juya suka ido huɗu da Ummul da ke tsaye hawaye na yi mata sintiri, tana kuma bin su da wani irin tsinannen kallo. A a a, dama ke Ummul, tun yaushe kika shigo falon?" Mami Raihana ta faɗa cikin rabewar murya. Hakan ya sa Rahina da Rafa'at suka mayar da duban su kanta. Ummul bata ce komai ba, ta fara taku har ta isa gaban Rahina, cikin wata kalar murya ta furta, "Ina kika kai min mahaifiyata?" Shiru Rahina ta yi, hakan ya sa Ummul ta kuma daka mata tsawa da faɗin, "Tambayar ki nake, mahaifiyata tana ina?" "Na rantse da Allah ban sani ba. Abin da na sani kawai shine na buɗe mata ƙofar gate ta fice." Ja da baya Ummul ta fara tana bin Rahina da kallon tsana. Sannan ta juya ga Mami Raihana da ke sandare ta kasa motsi ta ce, "Daga ke har 'ya'yanki ko kuka da kanku, domin wani abu ya samu mahaifiyata hukuma ce za ta raba ni da ku." Tana gama faɗar hakan cikin sauri haɗe da gudu-gudu ta nufi stairs, ta fara takawa da sauri-sauri ta nufi sama. Yayin da kalaman Ummul suka dawo da Momi Raihana daidai daga duniyar tunanin da ta lula, da mugun sauri ta shige bedroom ɗinta da ke nan off ɗin, yayin da Rahina ta bi bayanta, ita kuwa Rifa'at ta zauna da bas cikin rashin abin yi. Dan kanta ya kulle, ta rasa wani tunani ma za ta yi. "Aminiya, ba lafiya ba fa." Mami Raihana ta faɗa lokacin da ta shige can ƙuryar bedroom ta lalubo lambar Aminiyar ta Hajiya Sara. Daga can ɓangaren Hajiya Sara da ke kishingiɗe ta tashi zaune tana tambayar me ke faruwa. "Ke dai bari, waccan shashashan mana Rahina ta je ta buɗe wa Asma'u ƙofa ta fita daga gida ban sani ba." Mami Raihana ta faɗa cike da takaici tana wurga ma Rahina da ta biyo ta harara. "Oh my God, amma garin ya hakan ta kasance?" Cewar Hajiya Sara cike da mamaki tana koma ta zauna domin zancen ya rikita ta. Yayin da bata jira Momi Raihana ta amsa ba ta ƙara da faɗin, "Bari ina nan zuwa gidan sai mu tattauna da kyau." "Tom kenan Aminiya, sai kin zo." Cewar Mami Raihana, sannan ta katse wayar tana bin Rahina da kallo mai kama da harara. "I'm so sorry Mommy, ban yi hakan don na ɓata miki ba, hasali ma na yi ne domin na faranta miki." Rahina ta faɗa cikin sanyin murya kamar mai shirin fashewa da kuka. Ajiyar zuciya Mommy Raihana ta sauke ta ce, "It is okay, kar ki damu, komai ya wuce, amma gaskiya kin ɓata min rai." "Sorry Mom, I promise I cannot do that again." Rahina ta yi saurin faɗa. Bayan da Mommy Raihana ta iya, domin bayan Aminiyar da Hajiya Sara, Rahina ita ce abokiyar kashewa da binnewanta na wasu abubuwa. Sai dai matsalar Rahina ɗaya, muguwar shashasha ce. Ba ta abu da tunani, wannan shine yake haɗa ta da Mommy Raihana. Tafiya kawai take yi tunda ta fito daga gidansu ta bar anguwansu ba tare ta san inda take jefa ƙafafunta ba. Hakika tana cikin tashin hankali ba kaɗan ba, domin bata san ta ina za ta fara neman inda mahaifiyar nata take ba. Daɗi da ƙari ga lalurar hauka da ke damun mahaifiyar nata, fatan ta ɗaya shine ta kasance tana cikin ƙoshin lafiya kuma ta faɗa hannu na gari. Tun wuraren ƙarfe 3 na rana take abu ɗaya, ta shiga nan ta fita can har wajen wuraren magariba, gaba ɗaya ta galabaita, yunwa da ƙishirwa sun fara addabarta. ‘Yan hanjin ta ji take kamar za su fito, amma haka ta daure tana ci gaba da neman ta, inda take tunanin ko Allah zai sa ta yi dace ta ga mahaifiyar tata.
A gaje ta hayo saman ginin babban asibitin da yawon neman mahaifiyar nata ya kawo ta. Domin a tunaninta wataƙila ta shiga ciki, sai dai ba inda bata duba ba, amma bata ga koda mai kama da ita ba. Dabara ce ta faɗo mata, kasancewar asibitin babba ne na gaske. Hakan ya sa ta yanke shawarar hawa ta can sama ko za ta iya hango ta cikin rububin mutane, kasancewar idan aka hau sama ba iya haraba asibitin ba, har cikin gari ma ana hangowa. Shine fa yanzu ta hau sama a galabaice, da girma take iya buɗe idonta saboda yunwa da gajiya. Hakan ya sa ta zube a wurin don ta huta ba tare ta lura da shi ba. Shi kuwa tsaye yake a wurin, idanunsa a lumshe. Ya ji lokacin da aka buɗe ƙofar exit ɗin ta shigo ciki har zubewan da ta yi. Mayar da dubansa ya zuwa zurfin ƙasa. Yana nazari, sannan ya sake kallo inda yake tsaye, ƙafafunsa saman ginin ƙarshe na wurin da yana ƙara motsi kaɗan ƙasa zai yi. Murmushi ya domin yana son kasada irin haka yana burge shi. Hankali ta buɗe dara-daran idanunta farare da tsabar gajiya da wuya wanda ya sa ya fara sauya zuwa jaja-jaja. Ai kuwa ta ware su a kansa, sai ta miƙe tsaye zumbur cike da mamaki tana ɗan murza ido, dan in ba gizo ba gani take kamar ƙoƙarin kashe kansa yake yi. Ai da sauri ba tare ta tsaya tunanin komai ba ko kuma shawara ba ta nufi wurin da ƙarasowar ta sa hannu ta riƙo rigarsa ta baya, ta dage iya ƙarfinta ta janyo shi yayo baya taga-taga. Kaɗan ya rage ya faɗa kanta, ya yi saurin tsaiwa. Tsayuwarsa yana kallon ta da mamakin abin da ta yi. Ita kuwa Ummul idonta ya rufe da masifa, bata jira abin da zai ce ba ko kuma ta saurari uzurinsa ba, ta fara balbale shi da bala'i da inda take shiga ba ta nan take fita ba, ta ci gaba da faɗin. Yanzu fi sabilillah menene ribar ka idan ka kashe kanka in? Ko kuwa kawai dan duniyar ta yi maka zafi sai aka ce kashe kanka shine mafita? Wa ya faɗa maka kashe kai shine mafita? Ai ba mafita ba ne a komai fa face janyo wa kai asara na har abada, domin in ka kashe kanka ai ka mutu kafiri. Daga nan kuma kai tsaye sai jahannama. Ka gani na inda a ce biyo matsalolin da nake ciki zan yi, to tabbas da sai abin da ya fi kashe kai ma na yi shi. Amma bana buƙatar duk waɗannan. Ummul ta dafa kafaɗarsa ba tare da damuwa da tsayin da ya ɗan fita ba, a ƙoƙarinta na ganin ya fahimci abin da take son nusar da shi ta ci gaba da faɗin. Saboda haka yallaɓai, baka buƙatar ka kashe kanka saboda matsaloli sun yi maka yawa. Sai yau za ka yi ka fuskance su, ka ji ba? Sai ta ɗan kalle shi ta ɗan yi murmushi sannan ta ci gaba da faɗin, ga kaɗan kyakkyawa. Wannan ai mutane da yawa za ka yi ma asara in ka kashe kanka. Ba iya kai kaɗai ba. Mayar da kallonta ga ƙasan wurin ta yi, sai kuma ta dube shi a iya ƙiyasinta, in ma wata gagarumin matsala ce gare shi to ba zai wuce na kuɗi ba. Don a yadda ta gan shi sanye da kayan asibiti, ta yi wata lalura ke damunsa ko kuma za a yi masa aiki ba shi da kuɗi, wataƙila shi yasa ya nemi kashe kansa, a iya nata tunanin kenan. Hakan yasa jikinta ya sanyi. Ta dube shi da ya kafe ta da ido da mamaki, tsakani da Allah dariya ma ta bashi fa. Ita kuwa Ummul hannu ta sa a aljihun wandon makarantar da ke jikinta ta ciro ATM card, sannan ta riƙo hannunsa ta danƙa masa ta ce, ga wannan zai ishe ka kai amfanin matsalarka, amma kada ka sake ƙoƙarin kashe kanka, ka ji ko? Maimakon ka yi wannan ma kawai ka yi amfani da hakan wurin roƙon Allah, shi kuma ka san ko ma menene zai kawo maka mafita cikin sauƙi. Sannan ka taya ni da addu'a da fatan na ga mahaifiyata da ta bar gida cikin lalurar hauka. Da na gama faɗin hakan ta sakar masa murmushi sannan ta ja ƙafa da ta bar wurin. Fitowa ta daga asibitin gaba ɗaya, wurin da bata yi tunanin zuwa ba da farko nan ta nufa, wato police station. Karar da wayarsa ta yi ne ya sa Aliyu dawowa nutsuwarsa. Sai ya bi ATM ɗin da ta bashi da ido. Ya saki ɗan murmushi sannan ya ciro wayarsa tare da ɗaga kiran. Kara a kunne, bai jira an ce komai ba ya furta, ka same ni a asibiti yanzu. Sannan ya katse kiran ya mayar da wayar aljihu ya koma ɗakin da yake a can VIP na asibitin. A jere motocin guda uku suka faka a harabar asibitin. Security da ya fito daga motar farko ya ƙaraso tare da buɗe ta tsakiyar tsawon tare da buɗe ta tsakiyar. Tsawon sakanni sannan wata kyakkyawar mata ta fito da aƙalla shekaru za ta kai 50 da ɗoriya. Sai dai yanayin kyau da shigar alfarmar da ke jikinta ya sa ba ma za a gane ta kai waɗannan shekarun ba. Cikin takun ƙasaita da izza ta fara tafiya zuwa ciki, yayin da security ɗin ke take mata baya. Yana zaune saman tsakiyar gadon ɗakin ya tankwashe ƙafa yana waya. Aka turo ƙofar ba tare da sallama ba ta shigo, har sai da ta kusa ƙarasowa dab da shi sannan ta furta. Hi, son. Ɗago lintsatsu kuma nutsatsun kyawawan idanunsa ya tare da sauke su saman fuskarta. A take kaso mai yawa na fara da ke tattare da shi ta gushe. Ta san za a yi haka duba da yadda yanayin sai canza da ganinta. Sai dai bata damu ba. Ta ƙaraso tare da zama gefensa tana ƙoƙarin kamo hannunsa tare da faɗin, son, why? So kake zuciyata ta buga in a ce an harbe ka a wurin aiki har ka dawo garin kai jinya duka ba tare da na sani ba? Anya ko ka ɗauke ni matsayin mahaifiya gare ka? Janye hannunsa ya nutse ya dube ta, jikinsa ya ɗan yi sanyi da kalamanta dan ya san bai kyauta ba. Amma ya iya, ko ma menene ya ai ita ce sila. Yana shirin magana aka turo ƙofar room ɗin yayin da duk suka mayar da duban su gurin. Yayin da assistant ɗinsa John ya bayyana yana sauke kai ƙasa.
Dan ya san ya yi ma boss ɗin nasa laifi na sanar da mahaifiyarsa dai. Ai ka kyauta, ka ji ko? Kai na nema da ka zo kai ɗaya, shine kayo gayya. Aliyu ya faɗa yana mayar da kallonsa gefe. Assistant John yana shirin magana, Professor Zulfawu ta riga shi da faɗin, "Son, yanzu ni ce gayya ɗin ko?" Ta faɗa tana ƙoƙarin su haɗa ido, sai dai Aliyu ya ƙi bata dama. Murmushi ɗan ya ce, "Eh mana, tunda ban so kin samu labarin ba. Saboda na san zaki shiga damuwa, kuma fa na warke don harsashin bai shiga sosai ba." Ya faɗa yana ɗan yaye rigarsa ta baya da saitin wurin da aka harbe shi, sai dai bai bari ta gani da kyau ba, ya saurin rufewa. Ajiyar zuciya ta sauke kamar bata lura da abin da ya yi ba, ta ce, "Amma dai wannan karon ka zo kenan, ba inda zaka koma, sai ka huta da ke ko?" Kallon ta yayi suka haɗa ido ya ce, "Ke da mijinki kuna buƙatar na zauna ne?" "Sosai ma kuwa son, please ka manta abubuwan da suka faru a baya, mu fuskanci gaba, kaji?" Ganin firar ya koma na tsakanin su, Assistant John ya fice tare da ja musu ƙofar. "Abubuwan da suka faru a baya suna da yawan da manta su a nan kusa zai yi matuƙar wuya gare ni." Ya furta. Shiru Profesa Zulfawu ta yi na 'yan daƙiƙu, sai kuma ta ce, "Amma dai yau za a sallame ka ba?" "A'a." "To sai yaushe?" "Ni ma ban sani ba tukunna." Ya faɗa domin ji yake kamar kar ya bar asibitin, bayan kuma ya fi kowa ƙosawa da a sallame shi. "A'a, wannan menene?" Farfesa ta faɗa tana ƙoƙarin ɗaukar ATM ɗin da ya faɗi ba tare da Aliyu ya gani ba. Da sauri ya ɗauka yana amsa mata da faɗin, "Ba komai." Kallonsa ta yi a nutse da kuma alamar tambaya, sarai ya fahimta. Sai ya ɗage kafaɗa yana ɗan murmushin da bai san ya fito ba ya ce, "Huh, Mom, it is nothing serious ba." Jinjina kai Farfesa ta yi tana miƙewa tsaye tare kuma da kallon agogon da ke daure a tsintsiyar hannunta. Ko da ta ƙaraso police station ɗin, sai da ta yi musu bayanin komai bayan ta sanar da su dalilin da ya kai ta na shigar da ƙarar ɓatar mahaifiyarta. Daga ƙarshe ta ba su hoton mahaifiyar nata, sannan ta wuce gida. Zuwa lokacin nan an yi isha'i, saboda haka a gajiye ta ƙarasa gida. Wani bugu mai ƙarfi zuciyarta ta yi lokacin da ta shiga gidan, ta yi ido huɗu da motocin Dad, wanda hakan ke nufin ya dawo. Aiko ajiyar zuciya ta sauke na rashin sanin abin da zai biyo baya, ta sa ƙafa cikin falon, bakin ta ɗauke da sallama.
To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin karanto muku wannan littafi na Yar Basaja tare da ni na Valency Love and S&S ta cikin wannan tasha Sabuwar Mujalla. Nake mai kira da dana subscribing, a taɓa liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa. Nake mai cewa bisalam.